Najeriya ƙasa ce mai ɗumbin tarihi, al'adu ga kuma albarkatu masu tarin yawa. Amma a baɗini kuwa akwai ɓoyayyiyar gwagwarmaya da wahala da 'yan cikinta ke fuskanta. Kama daga jihohi zuwa ƙauyukansu, miliyoyin 'yan Najeriya suna fuskantar kebura, wato talauci, ga yunwa, ga rashin kwanciyar hankali. Neman abincin yau da kullum ya koma gwagwarmayar rayuwa na yau da kullum. Mummunan shugabanci ya gurɓata mana ababen more rayuwa, kama daga makarantu, asibitoci, wutar lantarki, man fetur, hanyoyi, wato tituna, ga kuma rashin tsaro, domin kuwa manomanmu ba su da kwanciyar hankalin da za su yi mana noma domin a samu abinci. Kai a taƙaice ga baki ɗaya tattalin arzikinmu ya taɓarɓare. Makomar matasanmu kuwa ta tsaya cak tana reto waje ɗaya.
For goodness sake.
This is so heartbreaking. This is so heartbreaking.
This is
Now, nothing.
This can never be the country problem of Nigeria now.
36 days, that's what the children say. My case is different than a matured woman.
Hello, Pastor.
What is
Hello, hello. Please, maybe the recording can just stop for now, please. Let's just take our position and see what will happen, please. Let's just organize ourselves.
A kullum muna kukan neman sauyi, amma shiru kake ji, domin kuwa muryoyinmu sun ci karo da katangar shiru.
Ai shiru bai kyautu ba, haƙuri bai fidda mu ba.
Masadar ta lankwashe, ko kuma na ce ta karye.
Ya lalace, ƙasar mu duk ta rikirkice. A mai sallah yau yana ta duban
Babu wanda zai ji, ballantana ya kawo mana agaji. Lokaci ya yi da za mu tashi tsaye domin haɗa hannuwanmu kuma mu ci gaba da yin addu'a domin kawo sauyi da ci gaba mai ɗaurewa a ƙasarmu Najeriya domin jin daɗin gobenmu da masu tasowa. Amina Ahmad Dilara nake cewa na bar ku lafiya.
Ya ne, ya aka yi, ya kai.